Mashahur, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin bacci ta ji kamar motsi cikin ɗakin, ta buɗe idonta da suka ƙara kumbura saboda kuka da kuma bugu da suka sha. Kofar shigowa ta kalla, ta ga alamun inuwar mutum kafin ta miƙe haske ya gauraye ɗakin. Dishi dishi take ganin shi yana ƙarasowa inda take, ranta babu daɗi ta koma ta kwanta tana mamakin abin da ya shigo da shi ɗakin. Idan ba da manta ba, yau kusan satin sa huɗu rabon shi da shigowa ɗakin ta, komai zai yi a falo yake. Zama ya gefen bed ya dafa kansa yana jin yadda marar take wani irin ɗaurewa, sha'awa na sa ke kulle masa mara. Nasirin ce ta tsokano shi da yanayin shigar ta sosai ta tayar masa da sha'awa, duk da kafin ya bar gurin ta sai da ya rage wa kansa damuwa, amma duk da haka kamar ƙara masa ƙarfin sha'awar ake. Hannu ya kai ɗora a jikinta, ta miƙe zumbur tana watsa masa kallon tsana, idansa da suka kankance da babu alamun kunya a jikinsa ya ce, haƙƙi na zan karɓa wanda na yi kwana da kwanaki ban amsa ba. Hanifa da tunda ta ga yayi mata irin wannan zaman ta san dama da akwai magana, sai ta tsorata da al'amarinsa saboda ta san halin muguntar shi. Ta ja bargo ta rufe jikinta, gabanta na wata irin faɗuwa, bit din ya hau sosai ya haye bargon yana daga murya ya ce, baki ji me nace ba ne zaki rufe jikinki? Nace haƙƙi na nake so. Muryar tana rawa ta ce, ba ni da tsarki. Ƙarya kike, kai tsaye ya faɗa ya ci gaba da cewa, da lokacin fara al'adar ki da lokacin da yake gama duk na sani. Na san jiya kin yi wanka, ni zaki raina wa hankali? Miƙewa ta yi zaune tana kallon shi saurin kau da kansa. Yana mamakin yadda idon ta ya kumbura. Ta ce, kai yanzu baka ji kunya ba? Kafadar sai ya daga alamun bashi da damuwa ya ce, wace irin kunya kuma? Kai saboda larura ya sa na zo gare ki. Na kusa samun wata, ki je ki riƙe naki. Kai kullum baka da aiki sai na wannan. Kai kurum ta gida domin ba ta son ta ja maganar saboda dare. Ta miƙe da sauri ta nufi toilet, kamar ya san abin da ta shirya masa ayi saurin tare ta. Ya matse jikin ƙofar toilet ɗin ya ce, ni zaki wa wayo ne? Nishi take na rashin ƙwarin jiki ta ce, ba zan taɓa amince maka ba saboda baka da imani. Kai ba mutumin ƙwarai ba ne, duba ka ga abin da ka mun saman ido na. Idan da tsautsayi ka nakasta naka ce min me ni kake duka kake ƙoƙarin ka ga bayana, Allah ya yi min sakayya. Jikinsa ne ya sanyi yana duba saman idon ya ce, duk abin da na yi miki ke ce kika jawo kanki, gobe ki shirya mu je asibiti. Ya faɗa yana shashafa jikinta. Ture shi ta yi tana hawaye ta ce, ka daina kusantar jikina da saboda ni yanzu bana da wannan ra'ayin, bana ƙaunar na buɗe ido na na kanka a kusa da ni, na tsane ka. Ya ji zuciyarsa na yi masa wani irin zafi da tururi, wato yarinyar nan ba za ta daina faɗar wannan kalmar ba daga gare shi. Fuskar ta yi tana buge-buge haɗe da dukan shi, ya jefa ta kan gado. Fitilar ɗakin ya kashe, ya zo ya danne ta da ƙarfin tsiya, ya tuɓe mata kayan jikinta, shi ma ya tuɓe nasa. Kuka take tana ture su haɗe da faɗa masa kalmar da ya tsana, na tsane ka. Yana jin duk abin da take ya rage ƙarfin shi kanta, ya dinga sukuwa kamar yana kan doki. Sukuwa yake yana cije bakin shi, wani irin daɗi yake ji idan yana yin sex da yarinyar. Yana wata irin shashshekar kuka, ya releasing na farko ya ci gaba da aiki babu ƙaƙƙautawa. Hanifa kam kukan azaba take sosai, take jin rashin daɗin abin da yake mata, sam ba ta son ta kalli fuskarsa saboda tsabar bakin ciki da takaici. Ta dinga buge-buge tana bugun kirjinsa ko a jikinsa, sukuwa yake yi sosai yana ciza bakinsa. Na samu ya releasing a karo na biyu ya ci gaba da aiki. Wannan kwaran ji yayi gurin yayi kwararo. Ya saki sosai ga bai matse shi yanda yake so ba. Duk da cewar akwai ni'ima da take gudana a jikinta, ita ce ma take ƙara sa shi haukacewa a kanta. Amma shi kawar gurin yayi mungun ɓata mishi rai, da ƙyar ya samu yayi releasing a karo na uku. Ya sauka yana jan wani siririn tsaki, wanka ya fito yana laluban shirt nika ɗin shi kan bed ɗin ya ɗauka ya zura abin shi ya fita daga ɗakin. Da ƙyar da samu ta miƙe ta shiga toilet ta tsarkake jikinta. Ta fito tana jin wata irin azababbiyar yunwa na sassakar jikinta. Kicin ta nufa ta same shi a falo da waya a hannun shi yana wani lallausan muryar tsaki ta ja ta wuce kicin ɗin. Shi kam hankalinsa na kan hirar da Katrina take masa, sai dariya yake. Hanifa na fitowa ta ji yana faɗin, "Okay, ki turo min sababbin pictures ɗin da kika yi, ina nan zuwa America saboda ke." Taɓa bakinta ta yi ta wuce ciki, ko kallon ta bai yi ba ya ci gaba da wayar shi. Da ƙyar ta sha tea ɗin da ta haɗa ta koma ta kwanta tana kukan zuci. Daga haka bacci ya ɗauke ta. Rana ba ta ƙwarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne ranar ɗaurin auren Khalid da Nasrin. Hanifa na kwance cikin ɗaki, duk abin duniya ya ishe ta, neman hanyar da za ta gudu take. Ya shigo ɗakin yana zuba kamshi, yana sanye da dakakkiyar shadda. Ya yi mata kwarjini sosai, kai ka ce mutumin kirki ne ya sanya hula zanna bukar. Ya ce, ba ki da matsala ko? Ina fatan kin san yau ne ɗaurin aure na da Nasiru. Miƙewa ta yi tana gyara bakinta sosai ta aro dauriya da jarumta.
Ta ce na sani komai kafin ka faɗa min mahaifiyarka ta aiko min, kuma masu gyaran amarya sun zo sun gyara mata gurin zamanta. Ina yi maka fatan alkhairi haɗe da fatan zaman lafiya da matarka. Ya ce amin, na gode. Ƙoƙarin fita yake, ta ce ɗan tsaya, ina da magana. Ya tsaya kallon ta yana wani ɓata fuska. Ta ce ina so in je gidansu Abubakar ne. Ya ce me zaki je yi a gidan? Ina so kawai in je mu gaisa. Girgiza kansa ya ce ban amince ba. Idan kuma kika je ko me na yi miki ke kika siya? Muryar tana rawa ta ce tunda na faɗa maka baka yarda ba to ba zan zauna ba cikin gidan nan ba, idan na dawo ka kashe ni. Girgiza kansa kawai yayi yana mamakin yadda aka yi yarinyar ta raina shi. Ya ce tunda kin fi son duka ki je ki gani, wallahi sai na sabota ki. Yana gama maganar shi ya fita ta zube bakin ƙofar tana ratsa ihu tana faɗin Allah ka kawo min agaji. Bangaren su mami ko biki suke sosai don gidan ya cika da dangi sosai. Hanifa ta sha zagi daga gurin ƙawayen momi da ƴan uwanta masu na mamaki, wai me yasa bata sanya Khalis din ya sake ta tun wuri ba. Mami na ce musu lokaci kawai take jira. Haka ɓangaren amarya Nasirin kowa da irin shawarar da yake bata kan Hanifa, wasu na cewa tana shiga ta yi waje da ita domin ita din ba abokiyar zama ba ce, kar ta sake ta yi kishi da yar talaka, ta dage ta ƙwace Khalid din a hannunta da kissa da salon soyayyarta. Sosai ta shirya jikinta da magungunan mata yan gaske, ko ina ta gifta kamshi ne ke tashi. Sanin da ta yi wa Khalid din mutum ne shi mai masifar son kamshi, shi yasa ta tanadi kayan kamshi wanda aka hada su da asiri domin mallaka. A shagalin kwana 3 suka jera suna gudanar da shagalin biki da dina. Khalid ya manta da Hanifa cikin gidan, yanzu ta amaryarsa yake. Sai da ya tabbatar Nasirin ta shigo cikin gidan nashi hankalinsa ya kwanta. Ranar ko duriyarsa ba a ji ba, yana can kan amarya Nasirin yana budurinsa. Hanifa kam kwana ta yi tana kuka, babu abin da ya ɗaga mata hankali da sanya ta kuka irin zagi da cin mutuncin da 'yan uwan amarya haɗe da 'yan uwan mami ɗin suka shigo har cikin ɗaki suka yi mata. Iyayenta suka zage tas, musamman Abba suka dinga aibata ta, suna zagin sa. Kuka sosai take da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Ini ta yi tana abu ɗaya babu alamun Khalid wanda rabanta da ganin sa tun ranar ɗaurin aure da ya shigo. Yau kwana 4 kenan bai shigo inda take ba. Shigowa ya tadda ita kwance a ƙofar toilet, ya matsa fuskar sai mazura hannunsa cikin aljihu, cire kwata ɗin da ke jikinsa ya ce me haka zaki kwanta bakin ban ɗaki don ƙazanta? Tana jin muryarsa akan ta ta buɗe idonta da suka je jirkirce saboda azabar wahala, ta mayar da su ta rufe. Tsaki ya ja ya fita daga ɗakin, wasu zafafan hawaye suka shiga zubo mata. Ta tsani rayuwar duniya, ta tsani rayuwar da take ciki. Khalid fat ɗin Nasirin ya koma yana jin wani irin ɗaci a zuciyarsa. Yarinyar cik ta koma kamar wata mahaukaciya, ya rasa me yake damun rayuwarta, kullum kuka. Nasirin ta fito daga bedroom, daga ita sai wata karamar riga ta matse ta, jikinta yayi lub-lub, breast ɗinta sun fito ta saman rigar. Kawai da kansa yana jin tsaki, wani irin haushin ta yake ji a zuciyarsa. Yarinya sai ka ce icce, jikinta duk ya ji masa ciwo saboda tsabar bushewa, kwata-kwata baya sha'awar yin sex da ita. Tun da yi sau uku ya ji babu daɗi, don sai da ya yi jinyar kansa. Joystick ɗin shi tsatsagewa ta yi ta dinga masa zafi, gashi da ƙyar samu ya shiga wurin a bushe ba irin na Hanifa ba da yake ninkaya cikin ruwan daɗi, ruwan ni'ima da ke saka shi sambatu. Ƙarasowa ta yi ta zauna kusa da shi tana shafa sajen fuskar su ta ce Maiman, na kana ta wani fushi, wai menene? Kallon ta yana ɓata fuskar sa ya ce je ki tambayi kanki, ki ƙyale ni. Manya manyan nonuwanta take goga masa a jikinsa, tsigar jikinsa ta dinga tashi, sha'awar yin sex ta sake bijiro masa. Ya san wahala kawai zai sha gurin Nasirin. Ture ta yi yana ya matsa fuskar sa. Bata fuskar ta yi tana buga kafafu irin na shagwaba ta ce wallahi ni sex nake so ka yi da ni dan ba ka isa ta. Gaskiya Maiman kana da shiga, ina da fari da kasancewa ta matar ka, kai jarumi ne. Kallonta yake da jan ido ya ce malama ni ba zan ƙara sex da ke ba sai kin gyara kanki, domin ni cutuwa nake, jikinki kamar icce. Cike da takaici take kallon sa tace ƙarya ne ka ce min haka wallahi, saboda na san nafi wancan 'yar iskar da ka ijiye a ɗaki. Ni ce ma kake jikina kamar icce dan ka ji na ce ina son sex ɗinka? Kamar za ta yi kuka take magana. Ya ce ke ce kike abunki. Wancan ɗin da yake magana akan ta tafi ki daɗi da zurfi. Ni fa ba zan munafurce ki ba, ki je ki yi gyaran jikin ki. Miƙe daga gurin. Nasirin ta kama kuka tana faɗin amma ka cuce ni wallahi, Allah ya isa na. Ko sararin ta bai yi ba. Ya sake koma fat ɗin Hanifa, ita ce kai za ta iya ɗauke masa wannan jarabar tasa. Lokacin da ya shiga ɗakin ta samu ta lallaba ta yi wanka ta fito ɗaure da towel a jikinta tana duba kayan da za ta sa. Da yake ta ba ƙofar shigowa baya ya shigo a kiɗa mai rungume da ta baya yana sauke ajiyar zuciya. Ya fuske towel ɗinta. Ƙara ta ƙwallara ta dinga ture shi da ragowar ƙarfin jikinta a gigiciyar rungume ta yana lasar wuyanta, gashin kanta yake ya mutsawa yana sauke zazzafar ajiyar zuciya. Ɗaukar ta yi jikinsa na kirma ya kai ta bed ɗin ta yunƙura da gudu ta Dira ƙasa da gudu ya nufi ƙofar fita, ya bi ta da mahaukacin gudu kamar zaki, ya ɗauko ta aka faɗa ya jefa ta bed ɗin. Mayar ta kulle, ta miƙe a zabura za ta sauka, nauyin sa ya sauke akan ta, ya fara binciken ta da zafafan kisses masu rikita lissafi. Hanifa ta ji zuciyarta na wani irin tashi sakamakon kamshin turaren jikinsa ya wuya tare a bakinta. Tofa masa ta yi a fuska, tana kuka kamar wanda ta ƙara ingizawa. Ya haɗa bakinta da nashi ya dinga shan miyau ɗin da take gumtsewa. Sosai yake romancing ɗinta, duk ya haukace mata. Joystick yake ƙoƙarin danna kamar ya saba, kawai ya ji ta shige zurf, sai wani irin ruwan ni'ima mai ɗumi da ya fara gudana. Cikin takaici da ɓacin rai ya fara kai kawo, ya ci gurin sakwaf-sakwaf ba kamar yadda ya saba yi ba, kamar zai yi kuka saboda takaici. Haka ya ci gaba da yi yana sakin nishi. Da ya lura zai yi releasing ne ya fito da joystick din ya feshe mata fuska saboda tsabar mugunta. Ya ture ta har tana buguwa, yana hucin bakin ciki. Ya nufi toilet ta yi wankan tsarki da Hanifar da Nasirin din duk haushin su yake ji, ko kallon ta bai yi ba ya fita falo yana shawarwari da zuciyarsa. Mata biyu duk sun zama kayan takaici, yanzu me ya mafita? Sex ɗin nan ga yanda ban gamsu ba, kawai dai ya haƙura ne saboda yanda yake so ba haka ya samu ba. Bangaren Nasirin ya koma ya dinga zazzage mata masifa iya san ransa kafin ya fita ya koma fat ɗin shi shirya bar gidan da tsananin bakin cikin matayen nasa. Kuka sosai Nasirin take, tana jin wani irin takaici da bakin cikin abin da Khalid din yayi mata. Wai ita ce duk yanda ta gyara jikinta da maganin ni'ima, amma saboda tsabar iskanci yake faɗa mata wannan kalmar, ta yi mata mungun ciwo. Wayar ta ɗauko tana jin majina ta ce, "Momi, an tashi lafiya?" Daga ɗayan ɓangaren Hajiya Zainab ta ce, "Lafiya da ya an je ki wani iri?" Nasirin ta goge hawayen da ke zubo mata ta ce, "Momi, Khalid ne ya ce min mutunci baki gani ba, har da cewa wai ba ku da tarbiyya ke da Daddy, wai ba ku bani tarbiyya ba." Hajiya Zainab ta ce, "Kamar yaya? Amma ban ji daɗin wannan maganar ba wallahi, kuma tabbas zai iya faɗa miki abin da ya fi haka, dan ba mutunci ne da shi ba." Nasirin ta ce, "Momi, har da cewa wai wannan matsatsiyar yarinyar ta fi ni komai. Kin ga Nasirin ya shiru, ki faɗa min abin da ya faru da har yake miki wannan cin mutuncin." Nasirin ta ja majina tana goge hawaye ta ce, "Wai cewa in tambayi kaina jikina kamar icce, shi ba zai sake kwanciyar aure da ni ba." Hajiya Zainab ta ce, "Lalle yaron nan bashi da kirki, haka ya ce miki?" "Wallahi mami, kamar zai ɗauke ni fa." Haka ya fita daga gidan. Shiru Hajiya Zainab ta yi tana wani tunani kafin ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah yanzu zan kira mai Jidda, insha Allah za ta haɗa miki maganin da zai dinga saukar miki da ni'ima, ke kuma sai ki mai da hankali gurin amfani da shi. Amma na yi mamaki duk irin shirin da aka yi miki yaron nan ya faɗi wannan kalmar." Nasirin ta ce, "Momi, ni ma na yi mamaki wallahi." Ta ce, "Zuwa yamma za ta zo har gida ta gwada miki komai, kuma ki daina kuka. Idan ya yi miki abu ki daure ki ci gaba da janye hankalinsa. Dama ai na ji labarin irin son da yake wa waccan fitsararriyar yarinyar, to da ta bar iyayenta babu abin da ba zai yi miki ba a kanta. Da sannu za ta bar gidan, ke dai ki iya zama da shi." Nasarin ta ce, "Insha Allah momi." Sallama suka yi da juna. Nasirin ta yi jugum tana tunanin mafita. Tana nan zaune mai Jidda ta shigo gidan, kana kallon ta zaka gane idan ta a buɗe yake. Ta zauna suka gaisa, ta ce, "Momin ki ta faɗa min komai, shine zaki zauna kina yi masa kuka? Irin waɗannan mazan sai an yi da gaske akan su, ki rabu da shi kawai, yau zai ji shi yana ninkaya cikin ruwan daɗi. Wannan maganin zaki shanye duka, zai yi wata 3 yana amfani a jikinki. Kin gan shi ko?" Nasirin ta kalli kwalin maganin tana duba hoton mace da namiji ne suna yin sex. Mai Jidda ta ci gaba da cewa, "Dan can kenan, kina ganin shi haka, guda uku ne kacal a ciki, 100,000 kenan. Akwai aiki wallahi, yau sai ya yi miki ihu kuma sai ya zame miki dan anaci." Nasirin ta buga ihu tana faɗin, "Thank you so much antina, na gode miki." Fira suka ci gaba da yi da antin nata da ta kasance kanwar momin su. Nasirin ta soma jin jikinta ya soma jikewa a kiɗima, ta ce, "Anti mai Jidda, kin yi har na soma ruwa." Ta ce, "Naki wasa ne, na faɗa miki kyawun maganin. To tunda haka ne bari in tafi in bar ki shirya sosai." Ta faɗa tana miƙewa tsaye haɗe da ɗaukar jakarta. Nasirin ta bayan ta suna sallama. Anti ta tsaya tana kallon ta tace, "Sai ki yi ƙoƙarin karɓar kuɗi masu kauri a hannunsa, domin yau na san akwai shagali." Nasirin ta sa dariya haɗe da kama hannunta. Anti ta ce, "Wallahi anti, dole in karɓar miki kuɗi toshiyar baki, ke dai Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu." Sallama suka yi cike da farin ciki, ita kuma ta koma ciki tana jin yadda abu ke zuba jikin pants ɗinta. Wayar ta ɗauka ta fara kiran namban shi na ofis cikin kasuwa, suna shirin zuwa banki domin shigar da wasu kuɗi. Ya ga kiran sharewa ya ci gaba da rubuce-rubucen sa. Nasirin ta dinga kiran wayar cikin takaici. Ya ɗaga yana faɗin, "Ya aka yi ne?" Cikin kwantar da murya da kisa ta ce, "My man, zaka shigo ne?" Tsaki yayi ya ce, "Menene zaki min kamar gaske kina tambaya ta wani abu?" Ta danna ɓacin ran da ke taso mata. Ta ce, "Kai dai ka faɗa min yaushe zaka shigo, zan yi maka tanadi."
Ya ja tsaki ya kashe wayar sa, mugun haushin ta yake ji. Riƙe baki ta yi tana kallon wayar. Ta ce, "Lalle wannan guy ɗin sai na yi masa da gaske." Hanifa kam a galabaice tana bataila cikin tashin zuciya ta wanke abin da ya fesa mata a fuska. Ta yi wanka ta fito, tana jin yadda zuciyarta take wani irin hantsilawa, amai na taso mata, ga wani irin jiri da take ji. Ta san yunwa ce da damuwa. Doguwar riga mai hula ta zura a jikinta, ta nufi kicin. Taliya da manja da yaji take sha'awa. Ta ɗora kan gas tana tsaye ta da huta ta ce a bulat ta juye, wai ita da take gudun kifi yanzu shi take so. Firij ta buɗe ta ɗauki na gwangwani guda ɗaya ta fito falo ta zauna tana ci tana yamutsa fuska. Gefe guda kuma tana tunanin yadda Khalid ya sassauta mata sau ɗaya kacal yayi ya ƙyale ta, abinda bai taɓa faruwa ba kenan tunda suka yi aure. Idan ya hauta sai yayi sau uku sau huɗu. Gaskiya ta yi mamaki da hakan. Wata zuciyar ta ce mata, ba kya ganin yayi sabon aure ne, ai dole ki samu sauƙi. Ko ina ba sifat ɗin shi yayi wanka ya shirya jikinsa cikin kayan shan iska, yana kallon kiran Nasirin na shigowa wayar shi share ta, duk da cewa har yanzu yana jin masifaffiyar sha'awa da take damun shi. Dalilin bai yi sai kamar yadda ya saba ba. Zama ya cikin kujera ya yi ciye-ciyensa, ya kunna kallo yana kallon wani American film. Nasirin ta shigo cikin wasu irin damammun kaya. Kallon ta yayi ya ɗauke kansa, jikinsa ta zube tana shafa sajensa ta ce, "Maimun, kana jin kiran wayata ka ki ɗauka wai?" Hannunta ya cire yana faɗin, "Ƙyale ni don Allah." Hannu ta kai ta danki joystick ɗin shi tana matsawa. Ya sauke wata rikitacciyar ajiyar zuciya ya kalle ta yana kankance ido ya ce, "Kika sake kika rikita ni wallahi sai na bata miki rai, ki ƙyale ni ki je ki riƙe abinki." A shugaba ta ce, "Zo mu je bedroom ka ga wani abun mamaki." Rike kansa ya mayar kan TV ta shiga shashafa masa jiki cikin wani irin salo jiyo yana kallon ta da idanuwansa wanda suka sauya. Cije leɓanta ta yi tana masa wani shu'uman kallo. Breast ɗinta ya tsirawa ido yana kallon sa a rikice ya shiga murza su yana nishi. Ta soma ƙoƙarin cire masa rigar jikinsa. Duk ya rikice. Khalid ya haye saman Nasrin cikin fitar hayyaci ya fara aiki. Abin mamaki ya ji santsi da daɗi yana juya joystick ɗin shi sosai yake sakin ihu kamar yadda Anti Mai Jidda ta faɗa. Khalid ya riƙe sosai yake sassaƙar Nasirin wacce ta sare da lamarin tun tana taimakon shi har ta daina ta dawo kuka da roƙon ya ƙyale ta. Gogon ko a jikinsa iya yake yana sambato kamar yadda yake wa Hanifa. Haka yi ma Nasirin sau huɗu yayi ya samu sauƙin abin da ke damun shi. Wanka ya fito ya tadda ita ta yi wurjajen a gurin ya ce, "Ko bai isa ba ne?" Wuf ta yi ta miƙe tana faɗin, "Ya isa haka, wannan jaraba haka." Tsaki ya ce, "Dama me kika iya, raguwa kawai." Nasirin da bedroom ɗin shi ta shiga ta yi wanka tana mamakin maganin na. Lallai gaskiyar Anti Mai Jidda, idan zaka fitar da kuɗinka ka siya abu mai kyau to babu shakka zaka ga daidai. Tunda suka yi aure da Khalid bai taɓa yi mata irin wannan ihun ba, bai ma taɓa daɗewa ba a kanta irin ne. Fitowa ta yi tana wata irin tafiya tana langabewa. Ta ce, "Maiman, kuɗi nake so." Hankalinsa na kan TV ya ce, "Me za ki yi da su?" Shiru ta yi tana tunanin abin da za ta ce masa. Ya ce, "Tunda baki da abin da za ki yi da su ba zan bayar ba." A shagwaba ta ce, "Zan gyara jikina ne yadda za ka ji daɗinsa sosai." Ya ce, "In dai don wannan ne zan bayar." Rungume shi ta yi tana kiss ɗin shi. Shi kam hankalinsa na kan Hanifa, yana so ya je ya duba ta. Yana kuma jin haushin irin rashin kunyar da take masa tunda dai yanzu ya samu sauƙin sha'awarsa ta sha zamanta. Khalid dan jaraba cikin dare da ya farka haka ya sake aikewa Nasrin ta dinga kukan wahala, shi kuma yana kukan daɗi. Rayuwa kenan. Hanifa ta zama abin tausayi gaba da baya, cikin jikinta ya shiga wata 5 har ya soma fitowa da yake tana da his the best. Duk sai ya shanye kaɗan, marar ta ta ɗaga ta sake wani uban haske da kyau, fatar ta luwai-luwai. Idan ka kalle ta sai ka rantse da cewa tana cikin kwanciyar hankali. Khalid ko sai yayi sati 2 3 bai shiga fat ɗinta ba. Ya fi shiga da daddare in ya dawo daga yawon shi duba ta ba tare da ta sani bai yi ficewar sa. Sam yanzu baya sha'awar ta tunda yana samun biyan buƙata gurin Nasirin. Ga ni'ima ga shi a tsuke take tsam, amma kuma duk sanda ya tuno da ni'imar jikin Hanifa mai dumi da sanya zautuwa kwana yake kan Nasirin yana sambatu da kiran sunan Hanifa. Nasirin bakin ciki kamar ya kashe ta, dan akwai sanda yana sirri da ita yana kiran sunan Hanifa, bakin ciki kamar ya kashe ta. Bayan ya gama ya fita ne kawai ta nufi fat ɗin Hanifa har cikin ƙuryar ɗakin ta. Lokacin ta fito daga toilet ta ɗauro alwala kawai ta ganta ta ce, "Lafiya?" Nasirin ta ce, "Ke banza, kar ki ɗauka wata tsiyar ce ta shigo da ni gurin ki, gargaɗin ki na zoyi idan ke mai ya ce kin cinye wa Khalid kurwa to ni na fi ƙarfin ki shegiya mu motsiyaciya, sai muna tsaka da yin sex cikin nishaɗi zai dinga kiran sunan ki mai ya kawai." Hanifa ta saki baki tana kallon ta da mamaki, ta kasa fahimtar inda maganar ta ta dosa. Nasiru ɗin ta fita tana zage-zage, sallah kawai ta tayar tana mamakin lamarin. Duk wannan abin da ake Khalid bai san da zaman ciki jikin Hanifa ba. Nasirin kuwa dama ka'ida ne kafin yayi sex da ita kullum sai ya bata ƙwayoyi ta haɗiya sannan zai fara. Akan wannan tsarin suke da ita. Aikuwa ta haɗa wata uwar ƙiba. Khalid ba wannan ne gaban shi ba, shi dai in dai zai zo ya ji komai zamzam shi kenan. Nasiru irin ta ya buɗe da shaye-shayen maganin mata iri-iri.
Na Hausa da na Bature ta sha ta tura a gaban ta kare ce hau ya ji daɗi shine burinta. Tana zaune ya shigo cikin ɗakin, ƙananun kaya da ke a hannunsa da alama ba ta zai yi. Tsayuwa yi bakin ƙofa yana kallon yadda ta yi wani shirin. A zaune ya ƙarasa cikin falon sosai. Hanifa ta ɗaga kanta tana kallon sa, bata ce komai ba. Babu yabo babu fallasa ce, "Ke me kike ci ne kike wannan uwar kibar haka?" Hanifa ta sake kuɗin da jikinta cikin hijab tana ɗauke kanta daga kansa. Hijab ɗin yake ƙoƙarin cira, ta riƙe ran ta ɓata ta ce, "Wai menene haka?" Fisgewa yana tsare ta da idon sai ya ce, "Wani abun ne kike buɗe jikinki malama? Yarda da ko baki yarda da ke ba." Za ta yi magana ya cire hijab ɗin ya jefar da shi jikinta, ya bi da kallo musamman ƙirjinta, ganin yadda suka sake girma suka tumbatsa, ya sauke ajiyar zuciya yana mai tsirawa cikin ta ido. Gabansa ne yi wata irin faɗuwa, ya ɗago da sauri yana kallon fuskar ta ya ce, "Yes, I'm surprised." Ƙasa ta yi da kanta, ya sanya hannu ya ɗago haɓarsa suna kallon juna, fuskar ta a matuƙar mai cike, ya ce, "Ciki ne da ke." Shiru ta yi tana kikkifta idon ta, gabanta sai wani irin faɗuwa yake. Hannunta ya ja suka shiga bedroom, ya ɗaga rigar yana kallon yadda cikin ya fito sosai. Wani irin naushi ya kai wa bangon ɗakin yana wani irin huci, ya juyo a fasace ya kifa mata wani bahagon mari wanda ya sanya hancin ta ya fashe ya fara zubo da jini. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.